أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Wallahi ya annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai za ka sami mafiya tsananin gaba ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, su ne Yahudawa da mushrikai na daga mutanen Makka.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Kuma wallahi za ka sami mafiya kusancin su ƙauna ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, su ne waɗanda suka ce su nasarawa ne.
ذلك بأنهم منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Wannan ya tabbata saboda haƙiƙa su daga cikinsu akwai malamai, akwai masu bauta, kuma haƙiƙa su ba sa girman kai gabarin gaskiya idan suka ganta.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول تري أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Wallahi idan suka ji abin da yake na gaskiya na abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Alƙur'ani, sai kaga idan su suna zubar da hawaye saboda abin da suka sani na gaskiya.
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Suna cewa Ubangijinmu, mun ba da gaskiya da kai, ka rubuta mu daga masu yin shaida da annabinka sallallahu alaihi wasallama.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق.
Ita wannan aya da ta gabata ta sauka akan jama'ar Najashi, sarki Ashamatu dan Abhor, wanda wato jama'arsa suka je ya zama annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta musu suratu Yasin. To suna jin wannan sura sai suka fashe da kuka, wai zama dukkaninsu sun musulunta. Suka dinga cewa mamakin abin da ya kwatanta wannan da abin da yake sauka ga annabi Isa ɗan Maryamu. Wato suna jin Alƙur'ani sai suka tabbatar da cewa mafitarsu ɗaya da wato littafin da Allah ya ba annabi wato Isa alaihi salatu wassalam. Wa duka suka musulunta. Shi Ashamatu sarki ne wanda yake a ƙasar Habasha, kuma ana ce masa Najashi, laƙabinsa ne Najashi. Najashi dukkanin wanda ya sarauci Habasha shi ne kamar sunan sarautar ne haka Najashi, kamar da ake cewa Fir'aunu, wanda ya sarauci Misir ya zama sunansa ake masa laƙabin Fir'auna, to shi ne laƙabin nasa. Kuma wato lokacin da wannan jama'a suka tafi, sun tafi sun kai su kimanin su 80 suka tafi Habasha daga Makka. Lokacin da tsanani ya tsanani, ana karkashe musulman, ana yi musu gashin kuma a Makka, da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bar Makka, ya ce da su ku tafi Habasha, inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad. Suna da wani sarki mai adalci wanda ba a zaluntar kowa a gabansa. Saboda haka suka tafi can, an ce sun kai kimanin su 80 har da mata a ciki na kunzuman sahabbai. Jirgin da suka yi haya wanda ya ɗauke su daga nan Jaziratul Arabi, daga Hijazu zuwa can, rabin dinari suka biya, ya kwashe su gaba ɗaya ya kai su Habasha. A nan ne inda suka haɗu da sarki, a shi sarki Najashi. Da ya gansu mutanen Makka sai suka ce to yanzu waɗannan mutanen za su je su lalata alaƙarmu da wannan sarki, kuma suna jin haushin don abin da ya faru na wannan hijira, wato ya faru ne daidai sanda aka yi nasara ta yaƙin Badar, an kashe musu adadi mai yawa na Ƙuraishawa. To suka ce to shikenan, idan sun samu dama wanda za su ɗau fansa, ba za su rubuta takarda su bewa wato tawagar Larabawa daga Makka su je su kai wa sarki Anjasha, ya san yadda zai yi wato ya koro wayannan mutane ba su kashe su, ko kuma shi ya kashe su a can.
To da haka aka je aka yi masa wannan takarda, suka shirya hadaya masu yawa sai kai masa. To shine fa suka ce masa ai sun zo da wani abin da ya saba da abin da aka sauka muku a cikin littafinku na masihanci. Suna faɗar wata magana akan Nana Maryamu. Saboda haka a fadarsa isa aka sa sai na Amru ya karanta abin da ya karanta na Alƙur'ani. Ai yana jin ana karanta abin da ake karanta wannan na suratu Maryama, shi ma sai dinga zubar da hawaye. Saboda haka ya musulunta. Yace wallahi idan mutanen Makka Quraishu sun kawo mu abin da suka na dukiya don in ba da ku a kashe ku, ce wallahi in za su bani dutsen zinari ba zan ba da ku ba. Ku tafi ku je ku rayu cikin 'yancinku a cikin wannan gari da cikin ƙasa ta, duk inda kuke so, sai sanda ku ga dama ku tafi. In kuma Allah ya ɗauki ranku a nan shi kenan. To wannan shine abin da ya faru. Saboda haka ya karɓe su, ya girmama su, ya mutunta su, suka zauna tare da shi. A wannan hijira akwai Sayyidina Usmanu a ciki, Ibn Affana. Kuma abin sha'awar shi ne ya tafi da sanda yana auren Sayyidatina Ruqayya, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda a wannan hijira a can ma aka haifi Abdullahi, jikan Annabi alaihi salatu wasallam, da Ruqayyatu. Saboda haka ita ƙasar Habasha tana da alfahari sosai a musulunci. Ita ce ƙasa ta farko wadda aka fara yin hijira zuwa gare ta kafin a hijira zuwa Madina. Don haka wato ƙasa ce mai tarihi ƙwarai. To shi wannan bawan Allah yana nan a wani gari nasa, garin sunansu ɗaya da sunansa aka sa wa sunan garin. Allah ya sa Hassan na samu albarkacin zuwa ziyararsa. In ka je Ethiopia, daga Ethiopia nan in mutum ya nemi ce yana so a kai shi a can Najashi, sunan garin Najashi, to sunan garin kenan, kilomita 770 daga Ethiopia. Idan aka je za a samu wannan gari, kuma za a sami kabarinsa yana nan a cikin wani masallaci, ƙaton masallaci nasa, wanda ni dai a irin yawace yawacen da na yi kusan ban ga masallaci mai girman masallacinsa ba. Za ka iya sukuwa da doki a cikin masallacin, gandamewan masallaci. Kuma abin sha'awa, wato ba wai sallar juma'a ba kawai ba, salatul hamsu, sallar asuba, azahar, la'asar, magriba, isha, cika shi ake tab da mutane, duk girman nan nasa. Da kuma daga gefe ga kabarinsa nan, a tare da shi akwai sahabbai, kaburburan sahabbai su 15 suna kwanci a tare da shi. Ya nuna manzon Allah soyayya, ya so annabi, ya ƙaunaci annabi alaihi salatu wasalam. Shi ma annabi ya gwada mai soyayya, domin ya rasu yana can inda yake a nan cikin garin nasa, manzon Allah yana Madina. Sai ya ce ku tashi mai dan uwan musalla. A sannan Allah ya gwada mu cewa gashi nan ya rasu. Saboda haka yi masa salatul ga'ibi daga Madina, manzo Allah ya sallace shi. Allah ya ba mu albarkacin sa.
ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Muna kwaɗayin Ubangijinmu ya shigar da mu tare da mutane managarta.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Sai Allah ya saka musu da aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashinsu, za su dawo cikinsu, ba za su fita ba har abada.
وذلك جزاء المحسنين.
Wannan shine sakamakon masu kyautatawa.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suka kafirce su ƙaryata da ayoyinmu, waɗannan su ne 'yan wutar jahimu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم.
Ita kuma wannan an saukar da wannan aya lokacin da waɗansu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato manzo Allah ya musu wani wa'azi mai zafi, wa'azin ya dake su da kyau. To a nan ne fa suka yanke shawarar cewa saboda wannan wa'azi da ya ratsa su, za su ma sallami duniya baki ɗaya. Suka yi alƙawarin cewa za su sallami matayensu, ba su ba wani abu shi aure. Sannan sun daina shafa turare, kuma sun daina cin nama, sannan sun daina kwanciya su yi bacci. Duk wannan mataki suka ɗauke shi akan sakamakon wannan wa'azi da manzo Allah ya musu. Sun sallami duniya baki ɗaya. To da labari ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tafi da kansa, ya je inda ya ji labarin cewa an zauna an yi wannan shawarar za a yi wannan gina sai na Usman ibn Maz'un, ya je ya same shi, ce masa ga labarin da ya zo min cewa an ce ga abin da kuka yi niyya za ku yi kuku 10 a sahabbaina.
Ya tabbatar masa da haka. Saboda haka sai ce, to idan haka ne, ka gaya wa 'yan uwanka, tunda ban same su ba, lallai abin nan da kuka ce ba za ku yi ba, dukkansa sunnata ne. Ina yin bacci, ina yin aure, ina kwanciya a shimfiɗa, ina cin nama, ina shafa turare. Duk wanda ya ce ba zai wannan daga cikin waɗannan abin da na ambata ba, to baya tare da sunnata. Saboda haka manzo Allah ya taka wannan abin da ya fara gani na alamar wuce gona da iri a cikin addini. Tun a zamaninsa an fara ganin wannan alamun, kuma a take ya taka abin burki, ya zama daga nan abin bai ci gaba ba. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku sani kada ku haramta daɗaɗan abin da Allah ya halatta muku, kuma kada ku yi shishigi a cikin ƙetare abin da Allah wato ya halatta muku, da kuma yin abin da bai haramta muku ba.
ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Kada ku yi shishigi, Allah baya son masu shishigi.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا.
Ku ci daga abin da Allah ya arzuta muku, halin kasancewarsa halali daddada a gare ku.
واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Ji tsoron Allah sarkin da ku kuke ba da gaskiya da shi.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Allah baya kama ku da sabul da baka da yake fita daga cikin rantsa-rantsan ku.
ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Sai dai yana kama ku da abin da ya zama kun kulla rantsuwa tabbatacciya daga gare shi.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Kafara wannan rantsuwa ta ku idan kun yi kari a cikinta shine ciyar da miskinai guda 10, kowane miskini a bashi mudu ɗaya daga matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalin.
فصيام 3 أيام.
Wanda bai sami ikon yin wannan ba, sai ya azumin kwana 3.
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Wannan shine kafara na rantsa-rantsan ku idan kun yi kari a cikinsu.
واحفظوا أيمانكم.
Ku kiyaye rantsa-rantsan ku, kada ku yi kari a cikinsu.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Irin haka ne Allah ke bayanin ayoyinsa a gare ku don ku gode wa ni'imominsa.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku sani lallai giya da caca da bautar gumaka da amfani da kyamare, wannan dauɗa ce daga cikin aikin shaiɗan, sai ku nisance shi.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Sai ku nisance shi don ku samu rabauta.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة.
Wallahi shaiɗan yana nufin ne ya jefa gaba da ƙiyayya tsakaninku a cikin lamarin shan giya da caca, ya dinga tare ku gabaran ambatan Ubangiji, ya dinga tare ku gabaran yin sallah.
فهل أنتم منتهون؟
Ku hannu mana, ku bar shan giya da caca baki ɗaya. Suka ce intahaina, intahaina, Ubangiji mun hannu, mun hannu, mun ba su.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا.
Ku bi Allah, ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku nisanci saba musu.
فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Idan kun ba da baya ga barin wannan, to ku sani babu abin da ke ga manzon mu sai da yake bayyananne.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات.
Babu laifi ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyakkyawa, babu laifi a cikin abin da suka ci na daga giya da wasu ka sha ne daga giya da caca. Babu laifi ga abin da suka taba da gare shi kafin wannan aya ta haramtawa, in dai sun tsoraci Allah, sun bar ababen haramtawa, sannan sun aikata aiki na gari, sannan sun tsoraci Allah, sun sake ba da gaskiya.
ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا.
Sannan sun tsoraci Allah, sun ba da gaskiya, sannan sun ƙara tsoron Ubangiji, sun kyautata aikinsu.
والله يحب المحسنين.
Ubangiji yana son masu kyautatawa, yana kyakkyawan sakamako a gare su.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, da sannu Allah zai jarraba ku da wani abu Da zai koro shi zuwa gare ku ne daga farauta, da abin da yake na hannayenku da kibiyoyinku za su dinga samunsa, dan ya jarraba iga wane ne wanda zai tsoraci ubangijinsa, iga wato wanda zai tsoraci Allah a halin wato ɓuyansa ga idanun mutane da kuma a halin sanda mutane suke ganin nasa.
فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم.
Wanda ya shishigi bayan wannan, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Ya ku waɗanda suka bayar gaskiya da Allah, kada ku kashe abin farauta lokacin da ya zama kuna masu harama da hajji ko kuma umra.
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم.
Duka wanda ya kashe wannan daga cikinku, to sakamakonsa shine misalin irin abin da ya kashe na daga dabbobi. Wanda ya kashe, wato ya farauci barewa yana mai harama da hajji ko umra, to sai ya je ya siyo barewa komai tsadarta, ya bayar, ita ce tararsa ta wannan abin da ya aikata. Wanda kuma ya kashe, wato misalin ya farauci kamar bauna, to sai ya je ya samo ta. Amma tun da ba za a iya shiga ba, kowa zai iya shiga daji ya farauto ɓauna ba, to sai ya sami abin da yake mai kama da ita ne daga dabbobi, shi ne sai samu kamar saniya daidai girmanta, to sai ya ba da ita, shi ne kamar tarar da Allah ya masa.
يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Ma'abota ilimi daga cikin ku ne za su yi hukunci kan abin da ya kamata a yi masa tara da shi. Idan mutum ya farauta abin da ya farauta, ba shi da ilimin menene tarar da ya kamata ya biya ta wannan abin, to sai ya nemi malamai wanda za su iya wannan kiyasin, sai su duba abin da ya farauta ɗin nan, sai su ga wani abu ne ya kama da shi daga cikin dabbobin gida, to shikenan sai ya ba da wannan abin a madadinsa. Hadaya ce wadda za ta kai zuwa Ka'aba inda ya kamata a yanka ta, to cikin Makka kenan.
عفا الله عما سلف.
Ko kuma kafara na ciyar da miskinai daga mafi rinjayen abin da ake ci a wannan gari, mafi rinjayen abin da ake ci. Kamar a nan yanzu sai a samu abin da ke mafi rinjaye. In an ce mafi rinjaye yanzu a ce shinkafa, to ba za a ɗora mutum kuma a ce ya bayar da abin da yake mafi tsada ba, kamar irin taliya wadda take mai tsada ta ƙasar waje, ko irin shinkafa da za a ci mata irin basmati ɗin nan, to ba a ce a fitar da irin waɗannan ba. Matsakaici ne, abin da bai ƙasa ba sannan bai haure sama gaba ɗaya ba, don ya ɗanɗani kuɗarsa na wannan abin da ya yi.
ومن عاد فينتقم الله منه.
Wanda kuma ya koma zuwa aikata abin da Allah ya haramta masa na daga farauta yana mai hajji ko umra, to wannan fa Allah sai ya danƙe shi da azaba.
والله عزيز ذو انتقام.
Allah mai rinjaye ne kan lamarinsa, mai azaba ne ga wanda ya saɓe shi.
أحل لكم صيد البحر وطعامه.
An halatta muku cin abin da yake na ruwa da kuma wato ku farauce shi sannan ku ci, in dai dabbar ruwa ce, ko da kuna hajji ɗin ko kuma umrar.
متاعا لكم وللسيارة.
Dan jiyar da daɗi gare ku da matafiya daga cikin ku.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
Amma an haramta muku farautar abin da yake rayuwa a doron ƙasa, abin da ba zai rayu ba sai a kan ƙasa. To wannan an haramta muku farautarsa, irin su rago ko akuya ko kuma wato tinkiya da sauransu.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Tsoron Allah sarkin da ake tara ku zuwa gare shi.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد.
Ubangiji ya sanya Ka'aba mai alfarma rayuwa ce ita ga mutane, haka ma ya sanya wata mai alfarma shi ma rayuwa ne domin ba a yaƙi cikinsa. Ya sanya wata mai alfarma haka, sannan kuma ya sanya hadaya da ake mata a rataye, a rataya mata wanda za a rataya don a gane cewa dabbar nan ta hadaya ce, ita ma rayuwa ce domin ba a bujira zuwa gare ta da kisa ko waninsa.
ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Wannan abu ambato ya tabbata don ku san lallai Allah ne ke sane da abin da ke sammai da ƙasai. Lallai Allah masani ne shi da komai, iko ne shi cikin komai.
نعم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Wasani wallahi Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta, Kuma lalle Allah mai gafara ne ga mazuwansa, mai rahama gare su.
ما على الرسول إلا البلاغ.
Babu abin da ke ga manzo sai yi da aiken ubangijinsa.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ubangiji yana sane da abin da kuke bayyanawa da wanda kuke ɓoyewa, zai saka muku da shi.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث.
Gaya musu abin da yake na haram da halal ba za su yi daidai ba, ko da yawan abin da yake na haramun ɗin nan ya ƙayatar da kai.
فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Ya kuma abota hankula, ku tsoraci Allah cikin barin wannan don ku samu rabauta.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم.
Wannan ta sauka sanda suka damu Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawan tambaye-tambaye, tambayoyi har da ma waɗanda suke marasa ma'ana. To shine Allah ya saukar da wannan aya. Ce ya ku waɗanda suka imani da Allah, kar ku dinga yawan tambaye-tambayen da idan aka ba ku amsa kan ma'anoninsu to fa abin zai bakanta muku. Ku je ku tambayo abin da har ma garin karambanin tambaye ta ku za ku tambayi abin da za a ce to ku yi kaza, sannan ku kasa yi. In kun kasa kuma Allah kama ku zai yi.
وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها.
Amma da za ku yi tambayo akan ta sanda ake saukar da ita gare ku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan wani abu ne Allah ya saukar da wani hukunci, manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, to sai ku gane abu kaza ba, to Rasulullahi, me ake nufi da abu kaza? To wannan sai manzo Allah ya bayyana muku. Amma a dinga tambaye tambayen abin da wani abin ma babu shi, to wannan shine abin da Allah ya hana.
والله غفور حليم.
Allah mai gafara ne, mai jinkirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Lallai mutane gabanin ku sun dinga tambayo, suna tambayan annabawansu ga irin wannan, sannan suka wayi gari suna masu kafircewa da aiki da abin da aka ba su amsa da shi cikin ta.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام.
Ubangiji bai saukar da hujja kan bauta ko abin da ake yi wa wannan raƙuma wanda ake ce masa uban maza da uwar mata da bayan gunki da nonon gunki, duk Allah bai saukar da wannan ba. Wato abubuwa ne suke yin su a zamanin jahiliya. Sai a sami wato wata taguwa, idan ta haihu sai a janye abin da ta haifa, sai zama nonon nata sai a dinga tatsa ana shafa wa gumaka. Shikenan wannan taguwa ta zama ta gumaka ce, a dinga girmama ta, ana mutunta ta, ba za a wahala ita ba, ba za a ɗora mata kaya ba. Shi kuma bayan gunki shi ma wato raƙumi ne da ake zaɓarsa saboda wata sifa da yake da, yana da wata miza, ya zama daban cikin raƙuma. Shikenan sai a bar shi a ce wannan na gumaka ne, ba za a hau ba, ba za a ɗora masa kaya ba. Haka kuma shi ma ita ma uwar mata, ita kuma taguwa ce wadda za ta haihu ɗaya biyu, shikenan daga nan sai a ƙyale ta, ta zama wato ta gumaka. Ita ma 'yar gata ce, ba a taɓa ta, ba a mata kuma, sai dai a dinga yi mata kwalliya, ana jiji da ita. Haka uban maza shi ma raƙumi ne wanda yake zai yi wato zai bi taguwa ɗaya biyu, daga nan sai a ajiye shi, ya zama na gunki, ba a taɓa shi, ba a hawansa, ba a ɗora masa kaya, kuma ba a kwaɓarsa. Idan mutum ya kasa kaya, idan irin waɗannan raƙuman suka zo suka ɗiba suka ci, to ba yadda za ka yi da su, ba a ko koransu ba za ka yi ba. In wani suka buge, to ba za a ce a ɗauki wani mataki ba, duk abin da suka dama sai su yi, saboda na gumaka ne, an ba kai su wani matsayi, wata makana wadda wato yadda ake ganin girman gumakan haka ake ganin girman su. Allah ya ce wannan duk ba shi da asali.
ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Sai dai waɗanda suka kafirce suna ƙaga wa Allah ƙarya, Lallai mafi yawancin su dai ba sa hankaltar wa'azin da ake yi gare su.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا.
An ce musu ku zo zuwa aiki da abin da Allah ya saukar da zuwa aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hukunta na halattawa da haramtawa, sai su dinga cewa abin da suka samu iyayensu a kansu na bautar wani Allah ya ishe su.
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
To ce ne yanzu wannan ya ishe su, ko da iyayen nasu ba sa iya sanin komai, sannan ba sa shirya kan gaskiya, sa ci gaba da bin su akan jahilci.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kowa ya ta kansa.
لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
In dai ku kuka shirya, to wanda ya bata, batansa ba zai cutar da ku komai ba. Wannan sanda wannan aya ta sauka, hankalin sahabbai ya tashi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, ya ga mu'mini, ya ce kowa ya ta kansa. Abu Sa'alabat al-Hushani, Allah ya kara masa yadda, shi ne yau manzon Allah tambaya, sai ya Rasulullahi, me ake nufi da wannan aya? Ubangiji ya bugo mana ita haka. To a nan sai manzon Allah ke cewa da shi, itamiru bil ma'ruf. Abinda wannan aya take nufi, duk abin da yake na aikin alkhairi ne ku dinga yin sa. Wata nahu anil munkari, ku dinga hana kanku, kuna hana junanku kan abin da duk yake abin da yake mummuna wanda Allah baya so. Ku zarce akan haka hatta idza ra'aita shakha muda'an, har sai sanda kaga son zuciya ya zama shine abin da ake bi. Wa duniya mu'atharatan, kaga duniya ita ake fifitawa lokacin da ya zama kowa tunaninsa ya tafi zuwa duniya, ba masu tunanin lahira. Wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi, sanda kaga kowane mai ra'ayi ya koma yana takama da ra'ayinsa, yana ganin ra'ayinsa shine mafita a gurinsa, baya tunanin me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, menene gaskiya. A kawai ra'ayinsa da son zuciyarsa shine abin da iya yarda da shi. Fa alayka nafsaka, da ka samu kanka a wannan zamani, manzon Allah ya ce to a sannan kai ta kanka, ka nemo kanka mafita.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Makomaku ta tabbata zuwa Allah baki ɗaya, zai labarta muku da abin da kuke aikatawa ya saka muku.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan wato shaidar da ɗayanku zai yi idan ya ga alamun mutuwa tare da shi, to shine sai ya wasiya, yawa wato wasiya ga mutum biyu daga cikin ku, ta adalci daga cikin ku.
أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت.
Idan kuma kun ga alamun mutuwa ta same ku, ya zama kuma inda kuke ɗin nan wasu ne daban waɗanda ba sa cikin addininku, a halin tafiya ta sa kun samu kanku a wannan hali, to sai na'am.
تحبسونهما من بعد الصلاة.
Ku samu waɗannan masu wanda za ku ba wasiyar nan guda biyu, wanda za ku ajiye su, za ku kira su kusa da ku bayan sallar la'asar. An kira sallar la'asar a nan domin wannan kadiya ta faru a daidai lokacin bayan sallar la'asar din.
فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى.
Idan waɗanda za ku ba su wannan shaida sun kasance kuna kokwanton cewa watakila za su iya son zuciya, to sai ku ji su rantse da Allah, su rantse da Allah kan cewa ba za su musanya wasiyar na ba, za su ba da ita ko da akan ma'abuta kusancin zumuncinsu ne, za su ba da ita yadda ya kamata.
ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Su yi muku alƙawarin cewa ba za su ɓoye shaidar Allah ba, kuma su yi alƙawarin cewa in suka ɓoye ta suka canja ta, to a wannan hali sun tabbata masu yin sabo ga Allah.
فإن عثر على أنه مستحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان.
Kuma aka sake tsinkaye bayan da sun yi rantsuwar, aka sake tsinkayowa cewa wato akwai wani abu na son zuciya tare da su, to lallai sai a kawo waɗansu kuma guda biyu da za su tsaya a gurbinsu na daga waɗanda kuke ganin cancantar su mafiya cancanta daga wancan guda biyu ɗin.
فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما.
Sai su yi rantsuwa da Allah su ce su waɗannan su biyun nan sun tabbatar da cewa shaidar da za su yi ta fi shaidar da waɗancan guda biyun za su yi.
وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Tabbatar da cewa ba su yi kokonto ba, su yi shakka akan wannan ba, kuma su yi alƙawarin cewa in suka yi canja abin da aka ce da su su yi, to su a wannan halin lallai sun kasance azzalumai.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم.
Wannan shine mafi kusanci zuwa wato su ba da shaida na irin yadda ya kamata, kuma za su tsoraci cewa a mayar da wannan shaida tasu a kawo wata daban, wata daban a gurbin tasu.
واتقوا الله واسمعوا.
Ku tsoraci Allah a cikin barin ha'inci da ƙarya, sannan ku bi abin da ake muku umarninsa jin karɓa.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ba ya shirya mutane fasikai.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا.
Mataran da Allah yake tara manzanni ran alkiyama ya tambaye su, ya ce da su, da kuka je kuka isar da saƙona, da me aka amsa muku? Sai su ce wallahi Ubangiji, ba mu da wani ilimi akan wannan.
إنك
Sun tsorata, sun gigita, ce mu san da me aka amsa mana ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Wallahi Ubangiji, kai ne masanin asirin fake.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا.
Ambata lokacin da Allah ya ce ya Annabi Isa dan Maryamu, ka ambata, ka tuna ni'imar nan da na yi ta a gare ka da wadda na yi ta ga mahaifiyarka, lokacin da na karfafe ka da ran tsarki na, shine mala'ika Jibrilu, kana zance ga mutane kana shimfiɗar gunya, sannan kuma za ka zance da su sanda kana wato kalu, kana gwarzanka ɗan shekara 30.
علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Ka tuna sanda na sanar da kai rubutu, na sanar da kai hikima da Attaura da Injila.
من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني.
Ka ambata lokacin da kake surantawa daga yumɓu kamar misalin surar tsuntsu, sannan kuma kake busare a cikinsa ya zama tsuntsu mai tashi da izini na, an ji Ubangiji.
وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني.
Kake warkar da makaho da kuturu da izini na, in ji Allah.
وإذ تخرج الموتى بإذني.
Da sanda kake fitar da matattu suna rayayyu da kaburburansu da izini na, in ji Ubangiji.
وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات.
Sannan lokacin da na kame Banu Isra'ila a gare ka sanda suka yi nufin kashe ka, lokacin da ka zo musu da hujjoji bayanannu.
فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
To sai kafirai daga cikinsu suka dinga cewa wannan bai kasance ba sai tsafi ne bayyananne.
وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي.
Ka ambata sanda ne wahayi zuwa hawariyawa, ma'ana na umarce su a bisa harshen annabi na cewa ku ba da gaskiya da ni, in ji Allah, da kuma manzo na shine Annabi Isa.
قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Suka ce mun ba da gaskiya da su, Ubangiji ka shaida mu masu ba da gaskiya da kai ne.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟
Ambata lokacin da hawariyawa suke cewa ya Annabi Isa dan Maryamu, shin Ubangijinka zai iya ya sauko mana da abinci daga sama?
قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Annabi Isa ya ce da su, ku tsoraci Allah in dai kun kasance masu imani da Ubangiji.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Suka ce muna so ne mu ci daga gare ta, zukatan mu su ƙara samun nutsuwa, mu tabbatar da cewa lalle ka gaskata a cikin da'awar annabta, mu zama daga masu yin shaida kan gaskiyar annabcinka.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك.
Annabi Isa dan Maryamu ya ce ya Ubangijinmu, ka saukan mana da abinci daga sama wanda zai kasance ranar saukan nan ta zama idi ne a gare mu na girmamawa da kai mun ga na farkonmu da na ƙarshenmu, kuma aya ce a gare ni a bisa aya ce gare ka a bisa ƙudurarka da kuma ikonka.
وارزقنا.
Allah ka arzuta mana wannan abin da muka roƙa na saukar abinci daga sama a yanzu.
وأنت خير الرازقين.
Allah lalle kai ne fiye masu arzutawa.
قال الله إني منزلها عليكم، فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
To nan da nan Ubangiji ya ce, to na amsa maka, wa zan saukar da wannan abinci a gare ku, kuma amma ku sani in na saukar da wannan abinci, dukkanin wanda ya kafirce bayan wannan ayar da ya gani, to ba zan masa azabar da ba zan wani irin ta a cikin talikai ba. Saboda haka nan da nan sai ga mala'iku sun sauko da wannan abinci daga sama, ana kallon su suka sauko da shi. Wani katon faranti ne da gurasa guda bakwai a ciki da kifaye guda bakwai, kuma adadinsu suka dinga ci suna ci har sai da kowa ya ce ƙoshi. A cikin hadisi wato an ce an saukar da wannan gurasa da waɗannan kifaye daga sama, kuma an ce da su kada su ɓoye ta, kada kuma su ajiye zuwa wani lokaci. To sai suka saba wannan umarnin da aka yi musu, suka ɓoye suka ajiye. Sakamakon wannan sai aka shafe fuskokinsu gaba ɗaya, Allah ya mai da su birrai gaba ɗayansu, suka zama birrai, wasu kuma suka zama aladai.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Tabbata lokacin da Annabi Isa ɗan Maryamu ran alkiyama Allah ya ce masa, ya Isa ɗan Maryamu, kai ne ka ce da mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka alloli ba ni ba, in ji Ubangiji?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Wannan tambaya da Allah ya masa sai ya dinga makirkata, yana girgiza gaban Allah, ya ce, Ubangiji, tsarki ya tabbatar maka. Ubangiji, ka san ba zai kamace ni in faɗi abin da ba gaskiya ba in danganta shi zuwa gare ka.
إن كنت قلته فقد علمته.
Wallahi Ubangiji, in na kasance na faɗi wannan abin da ka tambaye ni, ai ka fi kowa sani.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Wallahi Ubangiji, ka san abin da yake cikin raina, ni kuma san abin da yake cikin zatinka ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Wallahi Ubangiji, kai ne masanin abin da yake na ɓoye wanda bai fito fili ba.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Ya ce wallahi ni ban ce da su komai ba, kawai sai na ce da su ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wannan shine yankan hanzari da Alkur'ani yawa dukkanin wani wanda yake bin addinin wato Kiristanci, wanda yake da aƙida cewa Annabi Isa wai ɗan Allah ne. Allah ya yanke hanzarinsa da komai. Annabi Isa abin da yake faɗa a sanda Allah ya aiko shi gurin mutanensa, cewa ya da su ku bauta wa Allah, an ibudullaha rabbi wa rabbakum, bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Saboda haka bai taɓa wato da cewa shi Allah ba ne ko kuma dan Allah ne shi.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Yace kuma na kasance mai shaida akan abin da suka aikata a zamani na muddin iya zama na a cikinsu.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Amma fa Ubangiji, sanda ka ɗauke ne zuwa sama, nan wafati ba mai ma'anar mutuwa ba ne, ɗaukewa ya zuwa sama. Annabi Isa yana nan da ransa yanzu haka, magana da muke nan da ransa ina sama. Lokacin da ka ɗauke ni zuwa gare ka, to sai ka zama kai ne mai bincike, mai kiyayewa ga ayyukansu.
وأنت على كل شيء شهيد.
Ubangiji, kai ne mahalarci da komai.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Ubangiji, in kai musu azaba, to dama su bayanka ne, ba wanda zai ce da kai dan me.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Ko ya Allah, idan gafara kai musu, to dama kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima cikin aikinka.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Ubangiji subhanahu wataala ya tabbata abin da Annabi sai ya gaya masa iya gaskiyarsa kenan. Sai ke cewa to fa wannan rana ta alkiyama ita ce ranar da gaskiyar masu gaskiya take amfani su, irin su Annabi Isa.
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Annabi Isa alayhi salatu wasalam da masu gaskiya irinsa irinsa suna da aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara a ƙarƙashin su, wanda sun shiga babu da za su fita har abada.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya yarda da su, abin da suka yi ya karɓa, su ma sun yarda da irin ladan da ya ba su.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan abu ambato shine rabo mai girma.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن.
Mulkin sammai da ƙasai da abin da ke cikin su duk na Ubangiji ne.
وهو على كل شيء قدير.
Ko shi Ubangiji shine mai iko kan komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya halicci ƙasa, ya halicci haske, sannan kuma ya kawo duhu, ya kawo rana.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Sannan kafirai suna daidaita wani Ubangiji da Allah a cikin bauta.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا.
Shine sarkin da ya halicci kakanku Annabi Adamu daga yunƙu, sannan kuma ya hukunta ajali na mutuwarsa da mutuwar zuriyar nan tasa.
وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Da wani ajali abin ambato nan gare su, sannan ku kuke kokonto a cikin haka.
وهو الله في السماوات.
Allah shine sarkin da ake bautarsa a cikin sammai baki ɗayansu.
وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Shine abin bautawa a cikin ƙasai, ina sane da abin da kuke yi asircewa da wanda kuke bayyanawa.
وما تأتهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Babu wata aya da ke zuwa musu daga ayoyin Ubangijinsu face sai sun kasance suna masu bujirewa ga ita, ba sa ba da gaskiya da ita.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi sun gaskata, sun kareta da gaskiya sanda ta zo musu, da sani labarin abin da suke musunsa zai tabbata a gare su ranar alkiyama.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لهم.
Shin ba su duba ba ne zuwa abin nan da muka ba su na daga tabbatarwa a bayan ƙasa, mun ba su abin da ba mu baiwa abin da ke gabaninsu ba?
وأرسلنا السماء عليهم مدرارا.
Mun saukar da ruwa mai kwarara a gare su.
وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم.
Mun sanya ruwa yana kwarara ƙarƙashin su, amma sai muka halakar da su saboda kafircin nan nasu.
وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Sannan muka halakar, muka faru waɗansu mutane daban bayan halakar da su.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Da dai mun saukar da littafi, ya sallallahu alaihi wasallama, mun saukar musu da littafi a cikin takarda da suke taba ta ma da hannunsa su gani, to da wannan ba zai sa su ba da gaskiya da Allah ba, da sai su dinga cewa an dai tsafin an sihirce idan jana sai ne kawai.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك.
Suka dinga cewa me yasa ba a sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika idan gaban sa yana gaskata shi ba?
ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Allah ya ce to da idan muka saukar da mala'ika ya kira su zuwa Allah, in ba su ba da gaskiya da shi ba, Allah halakar da su zai yi, sannan ba za a jinkirta musu a ce kuma za a ba su dama su wani hanzari ba.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
Idan da ma za mu kaddara cewa mu aiko wa mutane manzo, amma manzon nan ya kasance mala'ika ne shi, to in mun tashi mala'ikan nan sai mu canja kamarsa, sai mu bai da shi sai ya zama mutum, ba zai bayyana idan mutane da surar mala'ika din ba, saboda idan mala'ika ne ba za a gan shi a natsu da ganinsa a samu fahimtar juna da shi ba. To ko da mala'ikan Allah ya aiko, to zai canja ƙirarsa ne ya koma ya zama ƙiran mutane.
وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Kuma da mun cuɗanya musu abin da suke cuɗanya wa kawo kansu.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi an dinga izgili da manzannin da ke gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama, sai abin da masu izgilin nan suke yi ya zama ya kewaye gare su, ma'ana ya koma kansu.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Ne musu ku tafiya a bayan ƙasa, sannan ku duba ku gani ya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya kasance.
قل لمن ما في السماوات والأرض؟
Ne ne.
قل لله.
Ne musu na Allah ne, ba su faɗi haka ba, dan ba wata amsa sai wannan ɗin.
كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Ubangiji ya tabbatar da rahama a bisa zatinsa, ya kuma alƙawarin tara ku a ran alƙiyama ran da babu kokonto cikin aukuwarta.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Waɗanda suka tabar da kawo kansu Su ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
وله ما سكن في الليل والنهار.
Dukkanin abin da ya samu a cikin sammai da ƙasai na Allah ne, shine mahaliccinsa.
وهو السميع العليم.
Shine mai ji ga abin da ake faɗa, masani da abin da ake aikatawa.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض.
Ce ne yanzu wani Allah kuke so in riƙa wanda zan bauta masa, wanda Allah shine mahaliccin sammai da ƙasai?
وهو يطعم ولا يطعم.
Shi ne sarkin da yake arzuta kowa, babu wanda yake arzuta shi ballantana ya ciyar da shi.
قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم.
Shi ne hakika ne an umarce ni in kasance ni ne farkon wanda zan musulunta daga cikin wannan al'umma tawa.
ولا تكونن من المشركين.
Kada ku zamo daga masu yin shirka da Ubangiji.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ce ne musu hakika ne ina jin tsoron azabar rana mai girma, ran alkiyama kenan, in na saba wa mahalicci na.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Duka wanda aka kawo masa da azabar tashin hankalin alkiyama a na rana, to wallahi ubangijinsa ya ji kansa. Allah ya samu daga cikin su.
آمين. وذلك الفوز المبين.
Wannan shine rabo mai girma.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Idan Ubangiji ya shafe ka da abin da yake na tsanani, kamar samun rashin lafiya ko rashin wadata, babu wanda yake da ikon da zai yi maka wannan sai shi kadai.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
In kuma ya shafe ka da abin da yake na alkhairi, to dama shi mai iko ne a bisa komai, yana daga cikin ikon nasa shafa ka da abin da ya shafe ka da shi din, ko alkhairi ko kuma shari ko waninsa.
وهو القاهر فوق عباده.
Shi ne mai rinjaye saman bayansa.
وهو الحكيم الخبير.
Shi ne mai hikima cikin halittarsa, masani da halin baɗininsu kamar da ya san zahirinsu.
قل أي شيء أكبر شهادة؟
Sai ne musu wani abu ne mafi girman shaida?
قل الله شهيد بيني وبينكم.
Shi ne Allah ne mai shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiya ta.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
An yi min wahayin wannan alkur'ani dan in dinga muku gargaɗi da shi ku mutanen Makka, wa man balaga, da dukkanin wanda alkur'anin ya je ga wato labarin sai ya je masa, mutum ne shi, aljanne shi, inda ya samu labarin alkur'ani to Allah ya yanke hanzarinsa.
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
Ku kuna shaida cewa akwai waɗansu alloli ababen wuta daban tare da Allah?
قل لا أشهد.
Ce ne musu in ku kun yarda da wannan, to ni ba zan yarda da haka ba.
قل إنما هو إله واحد.
Ya musu lalle sarkin bauta shine Allah ne cancanci bauta guda ɗaya.
وإنني بريء مما تشركون.
Wallahi ni kubutacce ne daga abin da kuke shirkantawa na gumaka.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Waɗanda muka ba su littafi su ne muminan Yahudawa, suna gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin yadda suke sanin ‘ya'yayen nan nasu da suka haifa.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Wanda suka tabar da kawo kansu, su ba sa ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Ba mafi zalunci ga kansa fiye da wanda ya zama ya ƙayi ƙarya ya danganta wa Allah ko kuma ya ƙaryata da ayoyinsa na Alƙur'ani.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin azalimai ba za su rabauta ba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Ka ambata ran da muke tashin su baki ɗayansu, sannan muke cewa da waɗanda suka yi shirka don ƙursawa gare su, ina abokan tare da kuke riya cewa su ma'alloli ne tare da Allah, suna ina?
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Sannan a wannan hali ba zai zama suna da wata fitina ba, ba su da wata amsa, ba su da abin da za su dinga cewa, sai dai kawai su dinga cewa wallahi Ubangijinmu, suna cewa ba su kasance mushrikai ba.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ka duba ka gani ya suka yi ƙarya akan kawo kansu, sun kore wa kansu shirka, sun ce kuma ba sa yinta, wanda a cikinta suka rayuwa suka mutu. Sannan abin da suke kirkira na ƙarya ya kawo gabaransu.
ومنهم من يستمع إليك.
Akwai daga cikinsu wanda ke sauraro zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallama sanda kake karatun Alƙur'ani.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Sai muka sanya rufe-rufe a cikin zukatansu, sannan muka sanya toshiya a cikin kunnunsu, ba sa jinsa, ba.
Ba sa fahimtar shi Alƙur'ani.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Za su kowace aya ma ba za su ba da gaskiya da ita ba.
حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Ubangiji subhanahu wataala yana faɗa mana a nan cewa ganin aya ba shine gaskatawa ba. In yaraw kullu ayatin la yu'minu biha. Inda za a nuna wa kafiran da suke zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama kowace irin aya su ce sai an mana kaza, sai an mana kaza, duk abin da suke nema duk a yi musu, idan Allah bai yarda su ba da gaskiya ba, za su ba da gaskiyar ba. Ganin aya ba shine ba da gaskiya ba, wani abu ne daban, kuma Allah ya yarda a ba da gaskiya shi ma wani abu ne daban. Idan da ganin aya shine ba da gaskiya, to bai kamata a ce an samu wani kafiri ya ragu daga lokacin da kafiran da suka ce ba za su fuskata Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai ya ce rana ta komo bayan ta faɗi, ce ta dawo, sannan ya ce ta dawo ɗin kuma ta dawo, suka gani. Waɗanda kuma suka ce ba za su ba da gaskiya da shi ba, sai ya ce wata ya tsage. Ina zaune daga Makka ya duba wata, ce kai wata tsage, wata ya tsage biyu, dare biyu. Darewar ta zara ta yi nisa fa, har ana ganin dutsen Abu Kubaisin da kwaye na wasu manyan duwatsu ne a cikin Makka. Tsagin dama ya tafi ya nisa, na hagu shi ma ya tafi ya nisa. A wannan yinin, a wannan daren, haka wata ya dinga tafiya a tsage, a tsage, a tsage, a tsage, har ya faɗi a tsagen. Sai da safiya ta yi, ya tashi fitowa kuma sai ga ya sake dunkulewa, ya fito a haɗe. To akwai waɗanda duk sun ga wannan mu'jiza amma ba su ba da gaskiyar ba. To gashi mu kuma muna nan a Afirka, ga mu a Kano, ba mu ga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da waɗancan suka gani ba, amma Allah ya dan ba da gaskiya ɗin. Saboda haka ba da gaskiya wani zaɓi ne na Ubangiji. In Allah ya girmama ka, ya nufi za ka ba da gaskiyar, ko ba a nuna maka wata aya ko guda ɗaya ba, sai ka ba da gaskiya. Haka taɓarwar take kuma. In Allah ya nufi taɓar da mutum, duk abin da za a gwada masa ba zai sa ya ba da gaskiyar ba. Saboda haka idan mutum ya samu kansa a cikin imani, sai ya ce wa Allah godiya. Allah mu gode maka. Babu abin da Allah bai iya ba. Wato da imani da Allah, da mafita, da mahaifa, ba ya mata dabara. Imani da Allah dabara ba ta ba da shi. Mutum ya ce bara ya wata dabara wanda wani zai ba da gaskiya da Allah, to wannan ba zai yiwu ba sai idan Allah ya kaddara haka. Mafita ba ya mata dabara. Mutum ya dabara ya ce shi so yake ya zama wane ne ya haife shi, ba wanda ya haife shi ba. Ba a iya yin wannan sai abin da Allah ya tsara mutum. Haka wurin haihuwa, inda Allah ya kaddara cewa a nan mutum zai sauko ya faɗo ya yi rayuwa, ba a yi wa Allah dabara a ce mutum ya zaɓa wa kansa inda a nan za a haife shi. Duk wannan wasu abubuwan da Allah ya bawa zatinsa, inda ya ga dama ya tsara maka shikenan, haka za ka tashi ka samu kanka a ciki. Saboda haka duk irin zaɓin da ya maka sai ka yi masa godiya, don akwai waɗanda ba samu wannan ɗin ba. Yanzu alade da jaki, shawara Allah ya da shi da zai shi haka, haka ya ga dama ya musu. Inda ya ga dama ya ce aladen yake so ya yi ka ko jakin, me ka isa ka yi ka hana shi wannan abu? Saboda haka ala ayi hali a gode Ubangiji. Allah mun gode maka, ka ba mu imani, ka ba mu musulunci, ka danganta maka annabin da duk yake shi da sarkin annabawan baki ɗaya. Saboda haka ka gama mana komai ya Ubangiji, mun gode maka.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Su suna hani ga barin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suna nisantar ba da gaskiya da shi.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Ba kowa suke halakawa ba sai kawo kansu, amma ba sa tunanin, ba sa hasashen haka.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallama sanda aka bijirar da su akan wuta ana kona su, suna cewa ina ma a sake mai da mu zuwa duniya, ba za mu karyata da ayoyin Ubangiji ba, za mu kasance daga cikin masu imani da Allah.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Bar dai abin da suka kasance suna ɓoyewa shine bayyana a gare su tun gabanin wannan rana.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه.
Inda za a mai da su zuwa duniya din ma ba za su ba da gaskiya ba, tunda Allah bai rubuta musu ba. Komawa za su yi zuwa kafircinsu.
وإنهم لكاذبون.
Wallahi su makareta ne kan cewa in sun koma duniya za su ba da gaskiya da Allah.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Suka dinga cewa babu wata rayuwa sai rayuwar duniya, su ba za a tashe su ba.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallama, sanda aka tsaye da su gaban ubangijinsu, da ka galmari mai girma, ana tambaye su ana cewa shin wannan abin da kuke kansa ba gaskiya ba ne?
قالوا بلى وربنا.
Wallahi wannan abin da muke kansa yanzu gaskiya ne, muna rantsuwa da Ubangijinmu.
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To sai Allah ya ce ku ci ku ɗanɗani azaba don abin da kuke kafircewa da shi a duniya.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Ai waɗanda suka ƙaryata daga musu da Allah sun taɓe.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها.
Sai lokacin da alkiyama za ta zo musu a san da ba sa tunaninta, sai su dinga cewa ya hasararsu a bisa abin da suke sakaci da shi na daga janibin ubangijinsu.
وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم.
Suna ɗauke da laifukansu a kan gadon bayansu.
ألا ساء ما يزرون.
Abu lalle wannan abin da suke ɗauke da shi ya munana.
وما الحياة الدنيا
Da rudi tsakaninsu.
وللدار الآخرة خير للذين يتقون.
Wallahi dan lahira shi ya fi alkhairi ga ma'abota tsoron Ubangiji.
أفلا تعقلون؟
Dan me ba ku hankaltar wannan ku ba da gaskiya da Allah?
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
Wallahi ya annabi sallallahu alaihi wasallama, mun san abin da suke maka na ƙaryata wannan ina bakanta maka.
فإنهم لا يكذبونك.
Amma fa ka sani cewa su ba kai suke karyatawa ba, ba sa karyata ka, dan sun tabbatar da gaskiyarka, domin tun kafin saukar risala sunan su ma a gurin sa Muhammadu Aminu, amintacce suke ce masa. Saboda haka ina damuwa da sun ce sun karyata shi, sun ki ba da gaskiya da abin da ya zo da shi. Allah yake rarrashin su da cewa ba kai suke karyatawa ba.
ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Sai dai ayoyin Allah, sai dai su azalimai suna musu ayoyin Allah ne na Alkur'ani, amma ba kai suke karyatawa ba.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا.
Wallahi ya annabi sallallahu alaihi wasallama, an karyata manzanni wanda suka zo kafin kai, wanda rarrashin su Allah yake, sai suke juriya kan karyatawa da aka yi musu, an cuce su har dai taimakon mu wato zo musu ji Ubangiji. Saboda haka kai ma kai haƙuri kamar yadda suka yi, Allah zai taimake ka akan su.
ولا مبدل لكلمات الله.
Mai musanyawa ga kalmomin nan na Ubangiji.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Lalle ya zo maka ya sallallahu alaihi wasallama ne daga labarin manzanni da suka zo kafin kai.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Lalle ya zo maka ne daga labaran wanda suke kafin kai, abin da yake kwantar da hankalinka, yake samun sa maka nutsuwa a cikin zuciyarka. Saboda haka idan ya kasance bijire wasu da suke maka sun ki ba da gaskiya da kai, kai kuma gashi kana kwaɗayin kaga cewa sun ba da gaskiyan nan, to in ka samu ikon da za ka hau sama da tsani ka zo musu da abin da kake ganin in ka kawo zai sa su ba da gaskiyar, in ka samu ikon da za ka yi haka ɗin to ka yi. In ku baka da ikon da za ka yi wannan, to sai ka yi haƙuri har Ubangiji ya tabbatar da abin da yake so ya hukunta.
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Inda Allah ya ga dama sai ya tara su akan shirya baki ɗaya. Ya sallallahu alaihi wasallama, kar ka zamo daga waɗanda ba san haka ba.
يستجيب الذين يسمعون.
Lalle ba kowa ne yake amsa maka ya zuwa kiran ka na imani ba ya annabi sallallahu alaihi wasallam, sai waɗanda suke sauraron Alƙur'ani suke jin sa jin karɓa.
والموتى يبعثهم الله.
Ko kuma matattu su ne waɗanda suke ba sa jin wa'azi, da sannan Allah zai tashe su a ranar lahira.
ثم إليه يرجعون.
Sannan zuwa gare shi ake mai da sunan ya saka musu.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه.
Suka dinga cewa me yasa ba a sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata aya ba daga ubangijinsa, irin abin da aka biyo Annabi Salihu na sarrafa taguwa, da irin sandan da aka biyo Annabi Musa, da irinsu irinsu.
قل إن الله قادر على أن ينزل آية.
Ya musu wallahi Allah mai iko ne kan ya saukar da aya kamar da suka nema.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai da yawancinsu ba sa gane cewa saukar ayan nan bala'i ne a gare su, dan idan aya ta sauka in musu ba da gaskiya ba kuma Allah sai ya halakar da su.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Babu wata dabba da ke tafiya a bayan ƙasa ko wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa a cikin iska face al'ummatai ne kamar ku, yadda Allah yake tsara muku ku mutane, yake tsara muku rayuwa, abinda za ku ci, ku sha, ku rayu, ku samu kyakkyawar rayuwa, su ma haka Allah yake musu.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Ba mu bar wani abu a cikin wannan littafi ba na Alkur'ani face sai da muka kawo shi yadda yake a cikin Allahul Mahfuzu, haka muka zo muka rubuta shi a cikin Alkur'ani.
ثم إلى ربهم يحشرون.
Sannan zuwa ubangijinsu ake tattara su nan yi musu sakamako.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
Wanda suka karyata da ayoyinmu na Alkur'ani su bebaye ne gabaran gaskiya, kurame ne gabaran furci da ita, suna cikin dubban kafirci.
من يشاء الله يضلله.
Wanda Allah ya ga dama ɓar da shi sai ya batar da shi.
ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Wanda kuma ya ga dama sai ya sanya shi akan tafarkin sa madaidaici na musulunci.
قل رأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Ce ne ku bani labari idan azaba Allah ta zo muku a duniya ko kuma alƙiyama ta zo muku a sanda ba ku tunaninta, wani Allah za ku kirawo ba shi ba inda ku kasance masu gaskiya?
بل إياه تدعون.
Bar dai babu wanda za ku kirawo sai Ubangiji.
فيكشف ما تدعون إليه إن شاء.
Ya yi muku abin da kuke kira zuwa gare shi in ya ga dama.
وتنسون ما تشركون.
Kuna mancewa da abin da kuke shirkantawa da shi na gumaka, ba za ku iya kiransu ba, ba za ku kira kowa ba, kun ga bala'i sai Ubangiji.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Wallahi mun aiko zuwa al'ummatai gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama, amma sai a kareta su, sai muka kama masu kareta su tsananin talauci, tsananin rashin lafiya, don su kaskantar da kansu ga Allah su ba da gaskiya.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا.
Me yasa su ma san da bala'in mai zo musu ba za su kaskantar da kai ga Allah ba?
ولكن قست قلوبكم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Sai dai zukatansu ne ya zama wato suka bushe, ba za su iya karɓar imani ba. Shi ɗan ya dinga ƙawata musu abin da suke aikatawa na sabon Allah, suka zarce kan batansu.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء.
Lokacin da suka mance abin da ake musu wa'azi da shi na Alkur'ani, to sai muka buɗe musu ƙofofin kowane abu na daga rahamar Ubangiji. Sun yi wa Allah abin da baya so, sun kafirce, sun ki ba da gaskiya, amma sai balle musu arzikin sama da ƙasa. Me yasa Allah ya musu wannan? Dan maƙarƙashiya, abin da ake ce masa istidraji.
حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Har sai sanda suka yi farin ciki da abin da aka ba su, farin cikin girman kai ba na godiya Allah ba, sai muka kama su barabe a lokacin da suka ɗebe haso da kowane alkhairi.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا.
Sai aka tumbuke asalin mutanen da suka kareta, suka zalunci kawukansu da ƙin bauta wa Ubangiji.
والحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai a bisa taimakon manzanni da halakar da kafirai.
قل رأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به.
Ce ne ku bani labari idan Allah ya tafiyar da abin da yake na jinku da ganinku, ko kuma ya ɗaure cikin zukatanku ba ku iya gane komai, wani Allah ne ba Ubangiji wanda zai dawo muku da wannan? Babu sai Ubangiji.
انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Ka duba ka gani ya muke bayanin ayoyi a gare su, sannan kuma ka duba ga yadda suke kaucewa ga barin kin ba da gaskiya da su.
قل رأيتكم إن أتيكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Ce ne ku bani labari idan azaba Allah ta zo muku lokacin da ba ku tunaninta, ko kuma ta zo muku a bayyane a wuni ko kuma a cikin dare, Ba kowa yake halkawa ba sai mutane azzalumai.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Ba mu aiko manzanni sai dan su kasance masu albishir ga waɗanda suka ba da gaskiya da aljanna, masu gargaɗin wanda suka kafirce da wutar Ubangiji.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Duk waɗanda suka ba da gaskiya da Allah sannan suka gyara aikinsu, babu tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba ranar alkiyama.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Wanda suka garyata da ayoyinmu, da sannan azabanmu za ta shafe su don abin da suke fasikanci da shi.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Ce ne musu hakika ni ba na cewa da ku taskokin arzikin Allah suna gare ni, ba na muku da'awar cewa ni na san gaibu in dai Ubangiji na bai sanar da ni shi ba.
ولا أقول لكم إني ملك.
Ba kuma na cewa da ku ni mala'ika ne.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ni ba na bin komai sai abin da ake wahayinsa ya zuwa gare ni.
قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
Gaya musu, shin da makaho kafiri kenan da mai gani shine mumini za su yi daidai? Ai ba za su yi daidai ba.
أفلا تتفكرون؟
Me yasa ba ku tunani cikin wannan ku ba da gaskiya da Allah?
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Ka gargaɗar da Alkur'ani ya sallallahu alaihi wasallama, ka gargaɗi ga waɗanda suke jin tsoron a tashe su zuwa ubangijinsu, wanda ba su da wani majibincin lamari ko mataimaki ba Ubangiji ba.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Kada ku kori waɗanda suke ambaton ubangijinsu ya sallallahu alaihi wasallama a cikin safiya da yammaci, suna masu neman yadda za ta ubangijinsu. An ce su ne fuqara'u na daga muminai, irin su sayyidina Bilal al-Habashi, irin su sayyidina Ammar bin Yasirin, irin su sayyidina Suhaib rumi. Raunana ne, ba su da komai, ba su da kowa sai Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun tare kansu a gaban Annabi alaihi salatu wasalam, ba su da wani abu sai sauraron umarninsa, sallah a sahun farko, jihadi a sahun farko. To saboda haka su waɗannan manya-manyan mushrikai sai suke jin kyamar cewa a ce ya za su zo su zauna saboda ɗaya da waɗannan fuqara wanda ba su da komai, ba su da kowa. Suka fara cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama suna son ya kore su sannan su su zo inda yake. To saboda rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kwaɗayin ya ga cewa ya ja su ɗin zuwa shari'a, sai ya fara tunanin kamar zai haka. To shine Allah subhanahu wataala sai ya amfani da saninsa, sai ya ce to ai ya sallallahu alaihi wasallama, waɗannan da suke tare da kai na waɗannan muminai su ne ainihin masu ba da gaskiya. Waɗancan ku da kake kwaɗayin su ba da gaskiyar, ba rubuta musu ba da gaskiya ba. Saboda haka in ka kore waɗannan, to waɗancan aganiya ba zuwa za su yi ba. Don haka ba ka da wani abu daga sakamakonsu, ba su da wani abu da sakamakonka, kar ka kore su.
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Ba ka da komai na sakamakonsu, ba su da komai na sakamakonka, ballantana ka kore su kuma sai ka zama daga cikin waɗanda suke masu yin zalunci ta kajiri in ka aikata haka.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا.
Haka nan Allah ya ce muka jarrabi shashin waɗansu akan waɗansu, don waɗanda suke raunana da Allah ya ba su shiryar, wanda suke masu ƙarfi kuma wanda suke so ba su karɓi shiryar ba, sai su dinga cewa yanzu waɗannan ne Allah ya musu baiwa a saman mu, a tsakanin mu.
أليس الله بأعلم بالشاكرين؟
Ai Allah shine masani da masu godiyarsa bale.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Lallai idan waɗannan sun zo maka, waɗannan da suke cewa sun ba da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in suka zo maka sun yadda da ayoyin nan, to gaya musu, ka ce da su Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da rahama bisa zatinsa. Sannan kuma lallai wanda ya aikata aiki mummuna daga cikin ku yana mai kuskure, sannan ya tuba bayan wannan, sannan ya gyara aikinsa, Allah ya ce shi mai gafara ne mai rahama a gare shi.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Irin haka ne muke bayanin ayoyi don tafarkin mabannata ya bayyana a fili.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله.
Ni wallahi ni an hane ni In bautawa Allah da kuke bautawa ba Allah ba.
قل لا أتبع أهواءكم.
Ce ni wallahi ni ba zan bi soye-soyen zukatanku ba.
قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
In na yi haka, to haƙiƙa ni a wannan hali na ɓata, sannan ban kasance daga cikin shiryayyu ba.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به.
Ce ne ni ina kan hujja daga Ubangijina, gashi ku kuma kun ƙaryata da ni.
ما عندي ما تستعجلون به.
Abin da kuke garajen da saukan muku da shi na azaban nan, ai ba a guri na yake ba.
إن الحكم إلا لله يقص الحق.
Hukunci tabbatacce bai kasance ba sai ga Allah, shine wanda yake labarta gaskiya.
وهو خير الفاصلين.
Allah ne fiyayyen masu hukunci.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم.
Ce ne da dai abin da ke kuke garajen saukan nan tasa na azaba a guri na yake, to da na gaggauta sauko muku da shi dan a yi hukunci tsakanin ni da ku in huta.
والله أعلم بالظالمين.
Allah ne masani da zalimai.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Taskokin arziki na abin da yake ɓoye daga arzikin Allah sun tabbata ga Ubangiji, babu ba wanda ya san su sai shi kadai.
ويعلم ما في البر والبحر.
Yana sane da abin da ke cikin doron ƙasa da abin da ke cikin koguna.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Ga da ke faɗowa face sai Allah yana sane da ita, ko ta ƙwaya wadda ke faɗowa cikin dubbai na ƙasa, ko wani abin da yake na ɗanye ko busasshe, face ya tabbata a cikin littafin Allah bai nan ne, shine Allahul Mahfuz.
وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى.
Wannan sarkin da yake karɓar rawukanku a dare, yake ɗauke rawukanku sanda kuke bacci, sannan kuma yake sane da abin da kuke aikatawa da rana, sannan yake tashin ku, wato ya dawo da ranku bayan ya janye shi zuwa zatinsa, don ya hukunta ajali abin ambato, shine ku ci gaba da rayuwa zuwa lokacin mutuwarku.
ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Sannan masa ta tabbata zuwa gare ku, sannan ya ba ku labari da abin da kuke aikatawa.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا.
Shi ne mai rinjaye saman bayinsa, shi ne wanda yake aiko mala'iku masu kiyayewa ga ayyukanku.
حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayanku, to sai manzanninmu masu karɓar rawuka su kama shi ta ɗauke ransa, su ba sa fefewa cin abin da aka ce da su su yi, abin da Allah ya ba su umarni shi suke yi.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق.
Sannan a mayar da su zuwa Allah mahaliccin su na gaskiya.
ألا له الحكم.
Da hukunci tabbatacce ya tabbata ga Allah.
وهو أسرع الحاسبين.
Allah ne mafi garajen masu yin sakamako.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا.
Ce ne wane ne wanda yake tseratar da ku a cikin dufan doron ƙasa da kuma dufan cikin ruwa, kuna kiransa kuna bayyana sautinku, sannan kuna kiransa a asirce?
لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Kuna cewa wallahi idan Allah ka tsayar da mu daga wannan halakar, za mu kasance daga masu godiya gare ka mu ba da gaskiya.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Ce ne Allah ne sarkin da yake tsere da ku daga wannan halin da kuke ciki, sannan yana tsere da ku daga dukkanin bakin ciki, sannan kuma kuke kin ba da gaskiya da shi, kuke shirkantawa da waninsa.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض.
Allah ya ce ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ya musu, Allah shine mai ikon da zai aiko muku da azaba daga saman ku, in ya ga dama ya aiko muku da duwatsu su jefe ku irin yadda aka yi wa mutanen Annabi Lutu, ko kuma tsawa wato ta halakar da ku daga sama. Sai Annabi sallama yake cewa Ubangiji, ina neman tsari a gare ka daga zatin ka mai girma, kada ka yi al'umma ta haka. Allah ya kuma cewa yana da ikon da zai aiko muku azaba ta ƙasan ku, wato a kisfe ku irin yadda aka yi wa Ƙarun. To shi ma a nan Annabi alaihi salatu salam ya ce Ubangiji, ina neman tsari, kada ka yi al'umma ta haka. To sai Allah a ƙarshe sai ya ce aw yulbisakum shi'an, ko sanya ku daban-daban a cikin san zuciyarku.
To kuma can sake cewa ko kuma ya ɗanɗana wa shashin ku bala'in shashi. To sai manzo Allah ke cewa, to Ubangiji, hadha ahwanu wa aisau. Ubangiji, na nemi tsari kada kai mun na farko, kada ka kai wa al'umma ta na biyu. Idan ya zama lallai sai ka yi a cikin guda ukun nan, to Ubangiji ka iso da wannan guda ukun da ka gaya mu cewa za ka sanya al'umma ta su zama masu gaba da juna, ba za su iya haɗa kawukansu su samu ra'ayi da fahimta guda ɗaya ba, kuma ka dinga ƙaddara waɗansu su dinga wahal da wasu daga cikinsu. To Ubangiji, in ya zama lallai a cikin guda ukun nan sai ka yi ɗaya, to wannan shine mai ɗan dama dama. To shine yanzu abin da aka yarda aka yi manzon Allah alƙawarinsa. Ubangiji yau annabi alƙawari sallallahu alaihi wasallama cewa ba zai aiko da azaba daga sama ta halakar da mu ba a cikin arzikinsa. Yi alƙawarin ba zai aiko da azaba da ƙasa irin yadda yawa Ƙaruna da wanda ya kisfe ɗin nan, ya ce albarkacin manzon Allah ba zai mana wannan ba. Amma bai ɗaukan masa alƙawarin cewa zai hana mu dinga ɗanɗana wa mu bala'i ba. Shi ne wanda muke gani yanzu. Duniya ba yadda za a ta zauna lafiya. Ba a taɓa tarihi bai taɓa rubuta cewa yau an waye gari duniya ba wata ƙasar da ba ta yaƙa wata ba. Kullum duk wato daular da ya zama ta tara makamai, arziki ya ishe ta, ƙoƙari take kuma ta buɗa, ta kashe wasu, ta ƙara faɗin ƙasarta ko ta tsokani waɗansu. Haka duniya, haka rayuwa take. Babu yadda za a yi mutane a zauna lafiya, ka ji kowa ya kama bakinsa, an samu fahimtar juna, an zauna lafiya. Kowane gari, kowace unguwa, kowane gida akwai irin bala'in da aka tarbe su da shi, ba za a taɓa zama lafiya ba. To shine wannan abin da Allah ya jarraba al'ummar manzon Allah da shi. Sai neman Ubangiji Allah ya baganta mana.
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Ka duba ka gani ya muke bayanin ayoyi da mutane su fahimce su.
وكذب به قومك وهو الحق.
Mutanenka, mutanen Makka, ya sallallahu alaihi wasallam, sun ta da Alqur'ani, kuma gashi gaskiya ce tabbatacciya daga Allah.
قل لست عليكم بوكيل.
Kenan wasu ni ba mai talisa ne kan ba da gaskiyar ku ba.
لكل نبأ مستقر.
Kowane labari ina da gurin tabbatarsa.
وسوف تعلمون.
Da sannan za ku san menene sakamakon ku.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka ga waɗanda suke kutsawa cikin izgili ga ayoyin na Alƙur'ani, to ka rabu da su, kar ka zauna inda suke har in sai idan sun fara wata magana daban ba wannan din ba.
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين.
Har kuma idan shaidan ya mantar da kai ka zauna a cikin su, to in ka tuna, kar ka ci gaba da zama tare da mutane azzalumai.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء.
To lokacin da Allah ya saukar da wannan umarnin na cewa kada a zauna tare da masu yi wa Alkur'ani izgili, to sai abin ya tsananta ga sahabbai, saboda a lokacin sun ninninka sahabban yawa. Bayan da mutum 10 za su zauna, to guda bakwai daga ciki kafiran ne. Dole in guda ukun nan suka zauna sai sun ji abin da ba sa so na daga izgili ga Alkur'ani. To sai aka ce to shikenan, tunda haka zai zama ya yi tsanani a gare ku in kun zauna, to in sun fara wannan abin suke da izgilin, to kar ku sa musu baki, kar ku taya su.
ولكن ذكر لعلهم يتقون.
Sai dai idan sun fara, to ku dinga musu nasiha, ku ne musu wa'azi dan su daina, dan su dinga jin tsoron Allah.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا.
Kamar waɗannan da suka riƙe addinin su abin wasa da ruɗi, sannan rayuwar duniya ta ruɗe su.
وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ka dinga wa'azantarwa da Alƙur'ani tun gabanin ba a kwaɓe kowace rai saboda abin da ta aikata ba, shine ranar mutuwarta.
ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع.
Wanda a wannan rana ba ta wani maceci ko majibincin lamari ba Ubangiji ba.
وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها.
Da za ta miƙa kowace fansa ne, dukkanin abin da za ta yi ba za a karɓi wannan fansa ba daga gare ta.
أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا.
Waɗancan ka su ne waɗanda Allah ya kwaɓe su saboda abin da suka aikata mummuna.
لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Ruwan sha na ruwan zafi ya tabbata gare su da azaba mai raɗaɗi Saboda abin da suke kafircewa da shi.
قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدينا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران.
Ne ba za mu dinga bauta ga abin da ba Allah ba, abin da bautarsa ba za ta amfana mana komai ba, kin bautarsa ba zai cutar da mu da komai ba, ba za a mai da mu kan diga mu ba. Bayan Allah ya riga ya shirye mu zuwa musulunci, mu zama misalin kamar wanda shaidanu suka fyauce shi da ƙasa, fyaucewa ya zama ya diririce, bai san ina ya fuskanta ba. Ba za mu zama haka ba.
له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا.
Yana da wasu abokai da suke kiransa zuwa shari'a, suna cewa da shi taho zuwa gare mu, taho zuwa gare mu, amma baya amsa musu.
قل إن هدى الله هو الهدى.
Wallahi shari'a Allah ta musulunci ita ce shari'a tabbatacciya.
وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
An umarce mu ba da gaskiya da Allah ubangijin talikai.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه.
An umarce mu da cewa mu tsaye da sallah, mu tsoraci Ubangiji.
وهو الذي إليه تحشرون.
Shine Allah da ake tattara ku zuwa gare shi ran alkiyama.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق.
Shine Allah da ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
ويوم يقول كن فيكون.
Amma taron da Allah yake cewa da kowane abu ya samu, sannan sai abin nan ya samu.
قوله الحق.
Dan Allah shine gaskiya tabbatacciya.
وله الملك يوم ينفخ في الصور.
Tabbataccen mulki ya tabbata ga Allah sanda ake busa cikin gaho.
عالم الغيب والشهادة.
Allah ne masanin abin da yake ɓoye da abin da yake a sarari.
وهو الحكيم الخبير.
Shi ne mai hikima masani a cikin halittarsa.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصنامنا آلهة؟
Ambata lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa da baffansa Azaru, dan me kuke riƙon gumaka ababen bauta?
إني أريك وقومك في ضلال مبين.
Wallahi ni ina ganin ka da kai da mutanenka a cikin bata mabayyani.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Haka nan muke nuna wa Annabi Ibrahimu zunzurutun abin da ke cikin masarautar nan tamu ta sammai da ƙasai, dan ya kasance mai sakankancewa da hadaniyar Ubangiji.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
Lokacin da dare ya duhunta a gare shi, ya ga tauraro wanda ake ce masa Zuhara, idan shi yana kyalli, sai yake faɗa cikin mutanen, sai yake cewa yanzu wannan shine Ubangiji na a cikin riyawarku, kuma shine mafi girma daga cikin sauran taurari.
فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
To suna duba, suna duba, sai aka ga Zuhara ta bata. Sai ce to sanda ya bata nan, sai ce to ni ba na son wanda sai masu bata, ba zan mai bata ya zama shi da abin bauta daga cikin abin da zan bautawa ba.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي.
Ina zaune tare da su kuma sai ga wata ya huɗu ya cika sama, sai ke cewa da su yanzu wannan shine abin bauta ta a cikin riyawarku.
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Lokacin da wannan wata ya bata, sai ce to ni in Ubangiji na bai shirye ni zuwa abin bauta na gaskiya ba, to zan kasance daga cikin batattu. Ta fito, ta fi Zuhara girma, ta fi wato wata girma, ta fito ta haske komai. Sai ce to yanzu a riyawarku wannan shine ubangijin nawa, domin wannan shine mafi girma daga tauraro, mafi girma daga wata.
فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
To lokacin da kuma ita ma ranar ana nan ana nan sai ta faɗi, sai ce to ya ku mutane na, ku sani ni kubutacce ne daga abin da kuke shirkantawa da shi. Wato duk wannan abin da yake faruwa kamar wato za mu ce kamar wani wasan kwaikwayo ne. Sai na Ibrahimu ba yana faɗar wannan ne ina gaya musu ya ga wata ya fito ya ce haza rabbi haza akbaru, ba tabbatarwa yake ba. Gashi a cikin mutanen nasa ne, sai sun haɗu, to sai watan ya sai Zuharar ta fito, sai ya ce da su yanzu wannan tauraro da kuke ganin ta wadda ta sauran taurarin nan, yanzu ita ce ubangijin nawa? Ba cewa yake shi ne Allah na ba, ba tabbatarwa yake ba. A cikinsu ne sai ya shiga cikinsu sai dinga tambayar su, yanzu wannan shi za ku ce shi ne Allah na? Shikenan kuma sai a ga tauraro ya bata. To sai wata ya fito daren cikarsa, sai ya sake zuwa, duk sun haɗu, sai yanzu wannan shi ne abin bautattawa kamar da kuke faɗa? To sai ce ni dai in dai wannan shi ne, to shi ma za ku ga ya ɓata. To kun ku ya idan ku ya ɓata, to ni ba zan riƙe wanda yake ɓata ya zama shi ne Allah na ba. To sai rana ta fito kuma sai sake zuwa a cikinsu, sai ce yanzu wannan ita ce abin bautattawa?
Dan tunda ta fi wata girma, ta fi rana girma, ita ce abota ta a cikin riyawa ku kuma tambaye su yake. To idan musu ba da amsa sai ce in ku za ku bauta wani, ni ba zan bauta mata ba, ni Allah kaɗai zan bautawa. To shine surar da Allah yake ba mu labarinsa. Eh, ba tabbatarwa yake ba, tambaya yake. Eh.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
To sai ya ce da su, ni dai na fuskantar da fuskata baki ɗaya da zuciyata zuwa sarkin da ya halicci samai da ƙasai, shi kaɗai zan bautawa.
وما أنا من المشركين.
Kuma ni ba zan kasance daga cikin masu yin shirka ba.
وحاجه قومه.
To sai mutanensa suke jayayya da shi, suka ce da shi in bai daina kiran su zuwa wannan bauta Allah guda ɗaya ba, sai fa sun kashe shi.
قال أتحاجوني في الله وقد هدين.
Ce ni za ku dinga jayayya da ni a cikin lamarin Ubangiji na bayan ya riga ya shirye ni?
ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا.
Ba na tsoron abin da kuke shirkantawa da shi, sai dai idan Ubangiji na ya kaddara wani abu daga abin da kuke ba ni tsoro da shi din, sai in ya yarda da haka sannan hakan za ta faru.
وسع ربي كل شيء علما.
Ilimin Ubangiji na ya wadaci komai.
أفلا تتذكرون؟
Me yasa ba ku wa'azantuwa ku ba da gaskiya?
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا.
Dan me zan ji tsoron abin da kuke shirkantawa da shi da Allah bayan ku ba ku tsoron Ubangiji, kun ki ba da gaskiya da shi, kun shirkanta da abin da wato Allah ba shi da abokin tarayya, kun shirkanta shi da shi, kuna bautar abin da Allah bai saukar da hujja kan bautarsa ba?
فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟
To yanzu a cikin jama'an nan guda biyu, mu da muka imani da Allah da ku da kuka imani da gumaka, wa ya fi cancanta da ya zama cikin amana, mu ko ku? Mu ya fi cancanta mu zama cikin amana.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah ba su ɗanyi imaninsu da shirka ba, waɗannan aminci ya tabbata gare su daga azaba, sannan su ne ainihin shiryayyu.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Waɗancanan ka su ne hujjojinmu da muka baiwa Annabi Ibrahim su a bisa mutanensa.
نرفع درجات من نشاء.
Muke ɗaukaka darajojin wanda muka ga dama.
إن ربك حكيم عليم.
Wallahi Ubangijinka mai hikima ne cikin tsarinsa, masani ne da halittarsa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Muka kyauta ga Annabi Ibrahimu da Annabi Ishaqu da ɗansa Annabi Yaqubu.
كلا هدينا.
Kowanne daga cikinsu muka shirye su.
ونوحا هدينا من قبل.
Muka shirye Annabi Nuhu tun gabaninsu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Daga zuriyar nan na Annabi Nuhu ne muka fitar da Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu da Annabi Ayyubu da Annabi Yusufu da Annabi Musa da Annabi Harunu.
وكذلك نجزي المحسنين.
Irin haka muke saka wa masu kyakkyawan aiki.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Yana daga cikin ayar Ubangiji subhanahu wataala, wanda duk yake so Allah ya kula da bayansa, to ya kyakkyawan biyayya ga Ubangiji. Allah ya ce gashi, wato Annabi Nuhu shine farkon annabawa. To kuma sai yake cewa daga cikin zuriyar nan ta Annabi Nuhu, saboda sakamakon biyayyar da Annabi Nuhu ya masa, to kuma gashi ya fitar daga cikin tsatsansa, ya fitar da Annabi Dawudu, Annabi Sulaimanu, Annabi Ayyubu, Annabi Yusufu, Annabi Musa, Annabi Harunu. A ƙarshe sai ce kazalika najzil muhsinina. Irin wannan sakamakon muke saka masa kyakkyawan aiki. Saboda haka idan aikin alkhairi ya gamu da ikhlasi, aka yi shi dan Allah, Allah sai ta sanya wa baya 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 baya, Allah sai ta yi musu albarka. Eh, Allah kai mana.
كل من الصالحين.
Kowannen su yana cikin bayan Allah managarta.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Sannan Annabi Isma'ilu da Annabi Yasau da Annabi Lutu dukkaninsu suna cikin zuriya Annabi Nuhu.
وكلا فضلنا على العالمين.
Kowannen su mun fifita su akan alam din zamanin su.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم.
Haka nan mun fifita daga cikin iyayensu da zuriyoyinsu da 'yan uwansu.
واجتبيناهم.
Mun zaɓe su.
وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Mun shirye su zuwa tafarkin Allah madaidaici.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Wannan ita ce shirya Allah da yake shiryar da wanda ya ga dama da ita daga bayansa.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Amma wannan albarka da wannan alkhairi da Allah ya ba su ya biyo bayan imaninsu da Allah da tsarkake aikinsu saboda Ubangiji. Amma a bisa takadiri, inda shirka suke da Ubangiji, da tun Allah ya lalata aikinsu baki ɗaya. Domin irin yadda Allah subhanahu wataala yake ba mu labarinsu da irin alkhairin da ya musu da karamcin da ya musu a yau, tun daga wancan lokaci shekara dubu nawa kenan, gashi har yanzu ana ambaton su. Amma ai akwai kafiran da suke zamani da su, akwai mushrikan da suke zamani da su, to suna ina? Wa ya san labarin su? Sakamakon shirka da saba wa Allah, Allah ya rufe shafin su. Amma su kuma waɗannan da suka bi Allah, suka yi Allah abin da yake so, gashi har yanzu ana ba da labarin su a cikin Alƙur'ani, ana magana su. Saboda haka biyayya ga Allah subhanahu wataala da ikhlasi a gare shi shine yake tabbatar da alkhairi kowane iri ne shi. Kuma rashin biyayya ga Allah da yin abin da yake ba dan Allah ba shine yake sa Allah ya shafe abin da aka yi din.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة.
Waɗancanan ka su ne muka ba su littafi, muka ba su hukunci da annabci.
فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan ni'imomi da muka yi, idan mutanen Makka sun kafirce da su, to mun ajiye waɗansu mutanen daban wanda su ba za su kafirce da su ba, za su ba da gaskiya da su.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتديه.
Waɗancanan ka su ne waɗanda Allah ya shirye su, sai ku yi kwaikwayo da irin shiryar nan taso.
قل لا أسألكم عليه أجرا.
Ni ba na tambayan kula da bisa ida yake na.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Shi Alƙur'ani bai kasance ba sai wa'azi ne ga mutane da aljannu.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء.
Yahudu ba su girmama Allah irin yadda ya kamata a girmama shi ba lokacin da suke cewa Allah bai saukar da komai a bisa wani mutum ba.
قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس.
Suna ƙoƙarin su kore annabcin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Yahudawa a ƙoƙarin su kore, a halin haka su sun yadda fa da nasu wanda suke sun yadda da shi, amma kuma suke so su kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wajen wannan ƙoƙarin nasu ne suka ce ai ma Allah bai saukar wa da kowa wani abu na wahayi ba, idan sai ya rufe. A ƙoƙarin su kore manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama har nasu ma sun kore, inda sun ce Allah bai saukar da wani basharu wani abin da yake na wahayi ba, har ma nasu kenan sun kore. Eh, to sai Allah ya ba su amsa ya ce to tambaye su wane ne Allah da ya saukar wa da Annabi Musa alayhi salatu wasalam? Shi Annabi Musa da Annabi Isa, wanda shi Annabi Musa kun ce naku ne, to ya sauka masa da abin da ya sauka masa da shi? Ai kun ce ba sauka da kowa ba, to shi Annabi Musa naku waye ba shi abin da ya zo muku da shi?
تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا.
Kuke sanya shi a cikin takardu, kuna bayyana abin da kuka ga dama, kuna ɓoye mafi yawan abin da ba ku so a gani.
وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم.
Ku Yahudawa an sanar da ku cikin Alƙur'ani, an sanar da ku abin da ku ba ku san shi ba, iyayen ku ba ku san shi ba, amma Alƙur'ani ya zo muku da labarinsa.
قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kawai ka ci gaba da faɗin Allahu, sannan ka rabu da su sai ta kutsawa cikin wasannin nan nasu. Ismul jalala kenan.
وهذا
Ban zikiri ne Allah, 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 Allah. Za a ga wato akwai da dama waɗanda su kuma ta kansu kiran ismul jalala ɗin, ta nan suka shiga halar Ubangiji. Mafi yawan su sun shiga ta kan la ilaha illallah, salatin Annabi, wasu kuma ta Allahu, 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 wanda mun taɓa jin wani zamamme da ya ce wai faɗin Allahu, Allahu ba zikiri ba ne. Akwai zikirin da ya kai shi? Allah ne ce da manzo Allah kama shi ganin Allah, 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 shi kaɗai in kirge shi a shi ke ibada. Babu abin da Allah zai baka wata kan ismul jalalati, shine sarki a cikin sunayen Allah guda ɗari ba ɗaya. Kuma gashi Allah ya ce da manzo Allah kankame shi kai ta karantawa. To wanda zikiri ake nema wanda ya fi shi? Saboda haka za a ga as-sadatu shazuliya, wato su mabiyan ɗariƙar Shehu Abul Hasan Shazuli, Mafi yawan zikirinsu Allahu ne, Allah, Allah, Allah. Sai su yi zikirin jalala so 1000, su la ilaha illallah guda 10 ba. Akwai a cikinsu wannan Abubakar Shibili, aka ce masa shi ma ya fi yauta zikirin Allahu ɗin, kullum zikirinsa Allah, Allah, Allah. Me yasa ka fi zaɓar ismul jalala ne a cikin yawan zikirinka? Sai ce ai ni tsoro nake yi, tsoro nake yi in na kamo la ilaha illallah to kada na zo na tabbatar da nafi na ce la ilaha.
مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها.
Shi wannan littafi shine littafi mai albarka wanda Allah wato ya ba mu shi, aka ce an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya dinga gargadar da mutanen Makka da wanda suke daura da ita.
والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به.
Duk masu ba da gaskiya da lahira suna ba da gaskiya da Alƙur'ani.
وهم على صلاتهم يحافظون.
Su masu kiyayewa ne a bisa sallolinsu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء.
Babu mafi zalunci daga wanda ya kaga wa Allah ƙarya ko kuma ya ce an masa wahayi bayan ba a yi masa wahayin komai ba.
ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله.
Babu mafi zalunci kuma daga wanda yake cewa zai iya kawo irin abin da Allah ya kawo, irin abin da su Musailamatul Kazzaba suka dinga da'awarsa.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, da dai kana kallon lokacin da azzalimai suke cikin magagin mutuwa, mala'iku suna cewa da su ku miƙo hannayenku mu kama, suna duka su ne musu azaba, suna cewa ku fito da kawukanku don mu damƙi rawukanku mu fitar da su. Kuma kuna ganin cewa a yau ana saka muku da abin da yake azaba ta kunyatarwa da wulaƙantarwa saboda abin da kuka kasance kuna faɗa wa Allah wanda ke ba na gaskiya ba. Kuma kun kasance kuna masu girman kai ga ayoyin Allah. Da kana ganin sanda ake wannan la ra'ayta amran fazi'a, da ka ga al'amari mai tada hankali ya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق.
Ana ce musu abu ne ake muku azaba ta wulakanci saboda abin da kuke faɗa wa Allah wanda ba na gaskiya ba.
وكنتم عن آياته تستكبرون.
Kuma kun kasance kuna girman kai ga barin ayoyin Ubangiji.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة.
Yau gashi kun zo mana ku kadai a farkon marra, ka irin yadda muka halice ku a farkon marra, kun zo mana ku kadai, babu dukiya, babu dangi, babu yaya. Kun zo mana kuna wato kuna lobanni, ba takalmi, babu kaya, irin yadda muka halice ku a farkon haihuwarku.
وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Kun bar abin da muka ba ku na daga dukiya da yaya a bayan bayan ku a duniya.
وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
Kuma gashi yau ba ma ganin masu yin ceto wanda kuke riya cewa su masu yin ceto ne a gare ku, ba gansu ba a yau alkiyama. Suna ina?
لقد تقطع بينكم.
Yau gashi duk wata alaƙa da ke tsakaninku da su ta yayyanki.
وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Abin da kuke riya cewa zai muku ceto a duniya na gumaka, gashi yau a ranar alkiyama ya ko gabaranku.
إن الله فالق الحب والنوى.
Lallai Allah shine sarkin da yake keto ƙwaya, yake fito da ita daga cikin zanganniyanta, sannan shine yake halitta ƙwallo wanda ke cikin dabino ko cikin mangwaro ko irinsu irinsu.
يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
Shine wanda yake fitar da rayayye daga cikin matacce, yake fitar da matacce daga cikin rayayye.
ذلكم الله فأنى توفكون.
To me wannan halice halicen shine Allah. To kuma dan me ake kawar da ku ga wurin ba da gaskiya da shi?
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا.
Shine Allah da yake keto haske daga cikin duhu, sannan kuma shine sarkin da yake sanya muku dare don ku dinga samun nutsuwa a cikinsa, yake ba ku rana da wata don ku dinga ɗaukar lissafi a cikinsu.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Wannan abun ambato gwargwadawa ce na Allah mabuwayi masani cikin halittarsa.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر.
Shi ne sarkin da ya sanya muku taurari don ku dinga samun shiriwa zuwa gare su a cikin dufan doron ƙasa da kuma cikin ruwa.
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Lalle mun yi bayanin ayoyi da suke nuna ikonmu ga mutane masu yin tunani cikinsu.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع.
Shi ne sarkin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shi ne Annabi Adamu. Daga cikin ku akwai mai tabbata a cikin mahaifa, akwai kuma da yake mai tabbata a cikin tsatso.
قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Wallahi mun yi bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه حضرا نخرج منه حبا متراكبا.
Da sarkin da ya saukar da ruwa daga sama, sai muka fitar da dukkanin ƙwaya, dukkanin tsiri daga cikin wannan ruwa, sai muka fitar da ƙwaya wadda take hauhawan ƙwaya koriya wadda ke hauhawan junanta.
ومن النخل من طلعها قنوان دانية.
Sannan kuma daga cikin bishiyar dabino muka fitar da wato dinshe wanda kuke samun ɗan itaciya na dabino daga cikinsa mai kusantowa zuwa gare ku.
وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه.
Sannan muka fitar da daga cikin gonaki, muka fitar muku da inabai da zaituni da rumani mai kama da junansa da wanda baya kama da junansa.
انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعيه.
Ku duba duba na hikima na wato ganin mamakin Allah zuwa 'ya'yan itaciya, sanda suke fitowa nan babu wanda zai ga sanda suke fitowa, sai da ga sun gama fitowa. Sannan ku duba duba na izina a cikin nunarsa, babu wanda zai ga sanda dabino yake nuna, ba wanda zai ga sanda mangoro yake nuna, sai da ga ya gama nuna. Wannan duk akwai mamakin Allah a ciki.
إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a cikin waɗannan ayoyi akwai ayoyi masu nuna girman Allah ga mutane masu ba da gaskiya da Ubangiji.
وجعلوا لله شركاء الجن.
Suka sanya wa Allah abokan tarayya ne daga aljannu wanda suke bauta musu.
وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم.
Sun sanya wa Allah abokan tarayya na aljannu, gashi kuma Allah ne ya halicci aljannu. Sannan sun kirkira wa Allah wato maza da mata, sun kirkira wa Allah mata, suke wani abu shi Manatu da Manatu wai Allah ne, da Lata wai ta ma wai Allah ce a cikin riya wasu, da kuma waɗanda suka samu sunayen mazaje da gumaka ɗin, ba da wani ilimi da Allah ya ba su na wannan ba.
سبحانه وتعالى عما يصفون.
Sarki ya tabbatar wa Allah ya girmama gabanin abin da suke sifanta shi da shi na gumaka.
بديع السماوات والأرض.
Allah ne sarkin da ya halicci sammai da ƙasai ba da misali da ya kwaikwaya ba.
أن يكون له ولد.
Ta yaya wanda ya gwaninta cikin waɗannan halicce-halicce sannan kuma za a ce wai yana da ɗa?
ولم تكن له صاحبة.
Allah ba shi da mata.
وخلق كل شيء.
Duk abin da aka halicce shi, to Allah ne ya halicce shi.
وهو بكل شيء عليم.
Allah ne mahalicci da komai.
ذلكم.
Duk wanda yake waɗannan halicce-halicce shi ne Allah.
الله ربكم.
Shi ne Allah Ubangijinku.
لا إله إلا هو.
Babu Allah da ya cancanci bauta sai shi kaɗai.
خالق كل شيء فاعبدوه.
Shi ne mahalicin komai, shi za ku bautawa.
وهو على كل شيء وكيل.
Shi ne wakili kan kowa da yake kiyayewa gare shi.
لا تدرك الأبصار.
Lalle idan yana ba sa iya riskar ganin Ubangiji.
وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Sai dai shi ne yake riskar gannai, kuma shi ne mai taushi, shi ne masanin baɗinin komai irin yadda ya san zahirinsa.
قد جاءكم بصائر من ربكم.
Lallai izinace izinace sun zo muku daga Ubangijinku.
فمن أبصر فلنفسه.
Wanda ya gani ya ba da gaskiya ya yadda, to sakamakon wannan ya tabbata a gare shi.
ومن عمي فعليها.
Kuma ya gani ya makance ya ba da gaskiya, sakamakon batan nan ya tabbata a gare shi.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Ni ba mai tilasa ne gare ku kan ba da gaskiya ba.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Haka nan muke bayanin ayoyi ga mutane masu nuna girman Allah dan su dinga samun izina a cikinsu, don ko su dinga cewa kafirai kuma su dinga cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zama yayi ya dinga karanta littafan magabata al'ummatan da aka yi kafin shi, ya dinga jin labaransu, da haka ya kirkiro Alkur'ani dan kar su dan su dinga faɗin haka, saboda Allah ya zamar da su.
اتبع ما يوحى إليك من ربك.
Ka bi abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallama na Alƙur'ani daga Ubangijinka.
لا إله إلا هو.
Babu wani Allah da ya dace abota masa sai Allah shi kadai.
وأعرض عن المشركين.
Ka bijire ga mushrikai ya sallallahu alaihi wasallama.
ولو شاء الله ما أشركوا.
Inda Ubangiji ya ga dama, to da ba za su yi shirka ba, shine ya tsara musu haka.
وما جعلناك عليهم حفيظا.
Sanya ka mai kiyayewa a gare su ba.
وما أنت عليهم بوكيل.
Kai ba mai kilisa ne gare su kan dole sai sun ba da gaskiya ba.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Ubangiji yana koya wa musulmi yadda ake wato tsarin rayuwa na zaman tare. Dan idan wato wanda ya rawa kai ya zage wani abun bauta, to shi wannan abun bauta, wannan girman abu wanda yake bauta wa ya sani. In ya tashi me akan me zai rama? Akan Allah zai rama. Saboda haka waye zagi Ubangiji? Wanda ya wannan zagi na farko shi jawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku zagi iyaye, kada ɗayan ku ya zagi mahaifansa. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ta yaya mutum zai zagi wanda suka haife shi? Ya ce, ai ƙwarai ku akwai, shi ne mutum ya je ya zagi mahaifin wani, shi kuma sai ya zagi nasa. Saboda haka duk wanda ya zagi mahaifin wani, to idan wannan ya rama zagin nan, to ba wani da ya zage shi ba, wannan ɗan nasa shi ne ya zage shi. To wannan ladabi ne da Allah yake nuna mana irin yadda ake zaman tare. Hatta mu'amala, dukkanin jama'a da ya zama suna da wani shugaban da ya zama suna ganin girmansa, suna mutunta shi, to kada wani daga cikin mabiyan wani ya zagi wannan, dan idan ya zage shi, shi kuma akan nasa za su rama. Amma idan da za a kiyaye wannan ladabin da Allah ya bayar na Alƙur'ani, sai a zauna da kowa lafiya.
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Hakan nan muka ƙawata wa kowace al'umma aikinsu na alkhairi ko na sharri.
ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Sannan makomarsu ta tabbata zuwa Ubangijin su ran alkiyama, zai ba su labari da abin da suke aikatawa kuma ya saka musu da shi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Suka dinga rantsuwa da Allah su kafaran Makka irin mafi ƙarfin rantsuwan nan tasu kan cewa wallahi idan aya ta zo musu kamar da suka kirkira suka ce a ba su, in an nuna musu za su ba da gaskiya da ita.
قل إنما الآيات عند الله.
Wasu ayoyi dai sun tabbata ga Ubangiji.
وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa ya sanar ku cewa idan ayoyin nan suka zo muku ba za su ba da gaskiya ba?
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة.
Muna jujjuya zukatansu da kuma idanunansu kai ka ce ba su ba da gaskiya da Alƙur'ani in a farkon marra ba.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Muna barin su suna jiriri cewa a cikin shishiginsu. Alhamdulillah.